A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Yau asuba ce ko kuma rana ce Alhamis. Alhamis rana ce mai muhimmanci a addinin Musulunci. Ran Alhamis ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ke fita daga Madina idan zai tafi ya yi wani aiki na ibada. Ran Alhamis ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ke ya ce a sauke Alkur'ani Alhamis da Litinin. To wannan rana ita ce kuma wadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayyuka na ƙwarai ake ɗaukar su zuwa sararin sama wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ka shiga aljanna in ayyuka ne na ƙwarai. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yasa yake son ya yi azumi, ya ƙara nauyi na shiga aljanna. To, muha me muke ran Alhamis? Yau Alhamis waɗansu za su je su zaɓi shugabanni. Akan wace hujja? Akan hujja, akan sunna ta Umar ibn Khattab a lokacin da ya zaɓi mutane guda shidda su zaɓi shugaba wanda zai masa jagora, jagorar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jagorar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce ga mutum guda biyu, Usman ibn Affan da Ali ibn Abi Talib, ku zaɓe su su maku shugabanci. Allahu akbar. Ka gani kuma ka ji hankali da dabara. Bai so Allah ya kama shi da laifi, sai ce shi ba ruwan shi. Dama Umar ibn Khattab wai ba ya kasa ne ba, a'a, ta'awili nashi ne. In yi wani abu to ba shakka fa yana da kima, sai ce shi ba ruwan shi. Wa suka zaɓa? Usman ibn Affan. In Allah ya nufa na rubuta littafi da dalili, idan ya fito sai ku saya ku karanta. Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka ruwaito shi, na fi karanta hadisan Imam Ahmed 29,000. To amma shi wannan hadisi an ruwaito shi a cikin Muslim da Nisa'i da Ibn Hibban. Akwai sharhi na Nisa'i, akwai sharhi na Muslim. Sai ku je ku karanta waɗannan sharhuna game da wannan hadisi. Gaskiya ban karanta ba, to amma zan muku bayanin shi daga cikin wani littafi kuma daban. Shi ina cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya kyauta mana? Na tsammani wani abu ne na hannunka na dama. Me zai gaya mana abin da muna gani? Kamar ni, wallahi akwai radda na ga wani mutum zai mutu. Wallahi ba ku ji abin da yake cewa ba, wallahi ihu yake.
Ni na ga wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Zaria lokacin da ina koyan aikin likita, amma ban da wannan ilimin na hadisin nan. Wallahi ihu yake, kada ku kai ni kabari. Ihu yake, kada ku kai ni kabari. Na ji shi. To kaga kenan, Allahu akbar. Sana'a tana taimaka maka ka shiga aljanna. Amma lokacin da kamar da na ce na iya larabci, amma ban karanta littattafan larabci. To wannan abu ne wanda yake wannan hadisi yana tare da imani. Ya ce da ba dan ba za ku rufe ‘yan uwanku ba, da na da auto la azza wa jalla, da na neme shi, da na tambaye shi ya jiyar da ku azabar ta kabari. Da na roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana maku ku gani ku ji yadda ake azaba a cikin kabari. Su ake ma azaba waɗanda ba su bi tauhidi ba. Wani tauhidi? Na uluhiyya doka, rububiyya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da sama da siffa da sauransu. To ba na ce na ubudiyya ba. To na taɓa maku wani wa'azi da ke ku ba ku damu ba akan yaya ibada take. Ibada ta kashi kishi biyar. Akwai ibada ta son rai, akwai ibada ta malamai, akwai ibada ta shaitanu, akwai ibada ta hakam, hukunci hukunce da kuma masu ba da hukunci, da kuma ibada kuma ta duniya. Ita ce ta biyar. Ɗaya, biyu, uku, ko ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To zan muku bayani daga cikin wannan littafi Mughnil Murid, Jami'u li Shuruhil Kitabul Tauhid li Sheikh Islam Muhammad ibn Abdul Wahab. Na san waɗansu sun ce wannan ba littafin gaskiya ne ba, ya rage gare ku, amma Ƙur'ani fa. A cikin wannan ibada ta biyar ya ce akwai ibada ta san duniya da kuma zauja, mata, da dirham, darhama wa dinar wa gairuhuma da sauransu, dinari da darhama, duniya kuma alfahari. To ga abin da kuke cewa kuna da salafai, ko da ni ba son wannan kalma salafa, don saboda kalma ce kamar yadda Ƙur'ani ya bayyana ta, to tana tare da zunubi, kaucewa Allah subhanahu wa ta'ala. To ku bar cewa ku salafai ne. To akwai ƙari akan hannunka na dama bayan fahimtar salafai, wanda ba shakka aka tattara shi akan ma'ana ta ibada akan wannan aya ta Alƙur'ani. Ba shakka hukunci, hukunce hukunce, annal hukumu illa lillahi. Ba shakka da abin za ka yi ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi ke da abu. Ya ba da umarni, kada ku bauta ma wani in ba shi ba.
Wannan kuma shine addini tun daga farkon Annabi Adamu alaihi salam. Amma walakin akasaran nasi la ya'lamu. Amma da yawa daga cikin mutane ba su da wannan ilimi, ba su neme shi ba. Amma ina dalili? Akan wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kalma ta hukunci maradifa li kalimatul ibada. Hukunci maradifa li kalimatul ibada, wato inal hukumu illa lillahi amara Allah ta'budu. Ma'ana kenan wannan aya ta Alkur'ani maradifa wal ibada maradifa li kalimatul hukum. Kun gani kenan, wannan na bin wannan ne, igiya ce ta ruwa, lumfashi ne da bugun zuciya. Mimma yu'ayyidu ihtiyara Ibn Taymiyyah li tafsiri ayati kama ja'a an Aliyu wa Mujahid. To idan Aliyu ibn Abi Talib ya ce ya ɗauta magana da kuma Mujahid, to kenan wane ne na uku? Haka kuma a cikin hadisin Abi Huraira inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ta'as Abdul dinar wa ta'as Abdul darhama wa ta'as Abdul khamisa wa ta'as Abdul khamila in atarada wa in lam ya'ti sakhata ta'asa wa in takasa wa idha shika fala in taqasha tuba li abdin akhadha bi ananin farsahu fi sabilillahi ash'atha ra'suhu wa gubaratan qadamahu in kana fil harasa kana fil harasa wa in kana fi saqa kana fi saqa wa in ista'adana lam yu'dana lahu wa in shafa'a lam yashfa'u. To ƴan uwana musulmi, ga hadisi daga wanda kuma ba ku so, Abu Huraira. Sai Ibn Taymiyyah ya ce fasammahu Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Abdul dinar wa darham wa Abdul Qatifa wa Abdul Khamisa. Sai ya ce Allah subhanahu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bawa ne abin da ke bauta ma kurin a wancan lokaci dinari da darhama, da kuma Abdul Katifa, wanda shi ba abin da yake so sai kayayyaki, sai rayuwa mai hure, da kuma Abdul Khamisa, shi kuma abin da yake so kurin ya ci abinci ya cika cikinsa, ba abin da ya dame shi. Wannan abu ne du'a a kira ne da kuma alhubur bayani. Wa huwa qawlu tasa wa in takasa wa idza shika fala in taqasha. To ku kun gani bambancin zamani da da.
Mun san akwai wata irin ƙaya ana kiranta tsaido. Mukan je gonakin kakanni mu yi aiki, to shikiya ce. Wata sa'a sai kaga ka taka ta baka sani ba. Akwai mai tsawo, akwai kuma mara tsawo. To kuma kamar ka yi sartse ne yana cikin jikinka. A ƙafa ka gani kenan ko a hannu ko kuma duk inda dai wani abu ya shiga a cikin jikinka. To ba shakka da ka yi motsi za ka ji ciwon. Kuma shi wannan abu don ba ka yi motsi ba, to ina kake? Kila ka tashi ka nemi abincinka. Kaga kenan wannan abu ya hana ka rayuwa a duniya ma. Ko tsaido ko allura ko kuma ƙurji ma ya yi ruwa, wahala za ka sha. To shi ne ma'anar wannan. Ta asa in ta kashe wa shi ka fala in ta kashe. Kana takawa ka shiga uku, kuma ƙara kuma shiga zai yi. Ba ka yi ɗaga ƙafa ka ɗaya ka ce za ka yi tafiya a kan ƙafa ɗaya. Me za ka yi? Za ka zauna ne. Kana taɓawa kuma za ka ji zahi. To wannan shi ne halin ga wanda sharri ya shiga cikinsa, ga wanda yake aikin sharri bai bar wannan abun ba, bai fita daga cikin shi ba. Kuma ba shakka ba abin da zai yi kamar da na ce, don saboda yana takawa zai ji ciwo. Falanala matsalub, kamar yadda na ba da bayani. Wala khalasa min makruh, kamar yadda na ba da bayani. Wa hadhihi halun man ibadal mal, wannan shine rayuwa ko kuma abin da ke tafe da wanda ke bauta ma dukiya. Wannan bayani shine annahu in ata rada, idan aka bashi yana cikin farin ciki zai yadda. Wa in mana'a ko kuma wa in muni'a, gara dai mana'a ɗin ta haɗa sai ya baƙin ciki ya yi hushi. To wa aka fara yi ma wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai waɗanda suke tare da kai a wajen sadaka. Wannan kenan bayani kenan a yaƙin na tsammani Tabuk, ko kuma an dawo daga Tabuk. Suratul Tauba aya ta 6, sai ku ji tafsirinta. Fa in u'utu, kaji an ce u'utu ba a tuba. U'utu ba shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ba su, in dai ganima ce zai ba kowa da kowa akan inda ya cancanta. Wa in lam tu'tu, wa in lam tu'tau, kaga bambancin na cewa in ba ku karatu wallahi ba za ku taɓa fahimtar addinin musulunci ba. Wa in tu'tu madi, madi duk abin da yake madi ne, menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi? Zai abin nan zai karkata daga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala akan kuma uswatun hasana liman kana yarjullaha wa yawmal akhirah wa dhakara Allahu kathira. To nan aka ce fa in utu madi radu wa in lam yu'tau mustaqbil minha idahum yashatun. Ka gani kenan.
Wanda aka fara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fardahum li ghairillahi, farin cikin su ba dan saboda Allah subhanahu wata'ala ne ba, kuma bakin cikin su ba dan saboda Allah subhanahu wata'ala ne ba. Wannan shine halayen kamannin abinda mutane suke ciki, wanda muta'alliqan ne da mi bir'asat au bisura, neman shugabanci, neman a san shi da kamantawa ko kuma kamannu, wani haudalika min ahwa nafsahu in hasala lahu rada wa in lam yahsala lahu sahada. Shi da kuma abin da yake so dai ba wani abu, dukiya yake so. Akan mi wannan ya ce a hawa a nafsi, abin da kan kenan. Kuma becin wannan shirki akwai kuma shirki kuma na hawa, son rai. Ga shirkin son rai, ga shirkin duniya, guda biyu. Yaushe zaki za a gafarta maka? Ma yahwahu min dalika wa huwa raqiq lahu patch, abin da kenan ke cikin zuciyar shi kuma abin da kenan yake hange. Idrak ko riq wal ubudiyya fi haqiqati huwa raq al qalbu wa ubudiyya, shine parchment precision. Abin nan ya shiga a cikin zuciyar shi da kuma ubudiyyatihi, yadda yake bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wai ayyudu hadha aidan hadith Aisha, ga Aisha ga Abu Huraira. Ya matsayinsu a wurinku, makaryata ne? Shi abinda suke fiɗi sun aikata ko ba su aikata ba? Abinda suke gaya maku daga manzan Allah ne? Shi kuma manzan Allah tafsiri ne na Alkur'ani, shi kuma Allah fa. Abinda ta ce, man ardan nasa bi sahadillahi sahadallahu alaihi wa sahada alaihi nasu. Wanda ya farin ciki da hushin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya farin ciki a rayuwarsa akan hushin Allah subhanahu wa ta'ala ne, to shi ma Allah subhanahu wa ta'ala yana hushi da shi. Sannan kuma wasu haɗan nasu, wasu haɗa alaihin nasu. Akwai ƙarin bayani a nan gaba. Fa hadha huwa al-mat'usa alladhi lam yanala ridallahu wala ridan nasi, wa kadhalika kullu man ja'ala wala'ihi ko wila'ihi li ghairi llahi aw rakana rukuna li ghairi llahi, la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Wannan shine ta'asa ɗin wanda shi bai tunanin balle ma ya je inda Allah subhanahu wa ta'ala zai yi farin ciki da kuma mutane. Haka kuma wannan magana ce ama ce Kullu man ja'ala wila'ihi, wilaya, wala, shugabanci ka duk abin da yake cikin zuciyarsa wanda yake so ya yi ligairin lahi subhanahu wa ta'ala, ba dan akan umarnin Allah ba, da koyi da bayani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da tabbatar da wannan abu daga sahabbai. Aw rukuna wala ligairin lahi, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. La hawla, abin da nace la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, Suratul Hud. Ina da wani littafi, Sunana Ilahiyya, wanda wani Abdulkarim ne ko Abdulkadir Zaidani ya rubuta. Da littafi ne haka, a jikin shafi 300 ne ko 200 da wani abu. Profesa ne mutumin, na tsammani Damascus ne. Ina da littafin amma da na gwada muku shi. To a cikin wannan bayani akan zalunci ne. Yanzu littattafai ana rubuta su ne akan ma'anar kalma. Wato kenan da nake ce maku ku sai Lisanan Arab. Shi zalunci shine ka canza ma abu wuri. Kuma mun sani cewa idan ka ɗauki ƙwan kaza daga inda take yi ka canza, ba za ta ƙyanƙyashe shi ba. Idan sanuwa ta haihu, ta bar ɗa, ta zo gida, to idan wani ya ga wannan ɗan ya ɗauke shi daga inda ta haihu, to idan aka kora ta don a gano ɗan, to za ta je ta tsaya kenan, za ta je ta tsaya inda aka haifi ɗan. Bafillace kana da daraja. Bafillace kana da daraja. Kai ke da alamomi guda biyu daga Allah subhanahu wa ta'ala, ga ɗaya, kuma kai ne kake da tsiro, kana noma guda biyu, amma an wulakanta ka. To Allah ka dawo ga kan hanya, ka zaɓi masu shugabanci. Idan na fito ina neman shugaba, ka zaɓe ni Bafillace ɗan uwana. Wallahi mu ne Allah ya ɗaukaka, amma waɗansu sun wulakanta mu. To kada ka yadda ka shiga kabarinka da wannan abu. Duk abin da kake yi ka bari. In dai har Allah ya sa mun fito muna neman shugabanci, to baka da shugaba in ba mu ba. Amma ka gani Allah ya ɗaukaka ka, kuma kai ne duniya, duniya tana hannunka, amma kana cikin daji. Su wane ne? Cutarka aka yi, ba baka ilimi ba. Ya ce, na tsammani wanda ya wannan tafsiri a cikin wannan littafi shine wani malami ne ko wannan, na manta sunan malamin. Aka tambaye shi, shi me za ka yi da azzalumi? Na tsammani Imam Hassan Basari ne, ko kuma dai wani malami daban dai, wani sahabi, wani tabi'i kai. Ya ce, menene za mu yi game da azzalumi idan yana jin ƙishirwa, ko kuma yana jin yunwa, ko kuma yana hargowa mutuwa? Ya ce ka ƙyale shi, kar ku ba shi ruwa, kar ku ba shi abinci, kada ku je abin nan kuma shi kalmar shahada, ku bar shi nan ya mutu. Wala tarkanu. Ai bai, sai ka ce ba tafsiri ne ba wanda ya cancanci wannan tarkanu ɗin rukuna. Kada ka ɗaga ƙafa, wato kada ka yi abin da Annabi Adam alaihi salam ya yi. Ai ba can ya yi ba. Kin sunsuna kurin, ya ɗauka dai kurin zai kai baki, ya ma sunsuna ba ya ci ba. To wala tarkunu shine fa laifin Annabi Adam alaihi salam. Wai fa akala, shi abu ana fa akala shine gaya, ko kuma gaya kenan, ko kuma intihai, intihai kenan. To akwai na farko, akwai na ƙarshe. To wata sa'a na ƙarshen ana nufin na farko, na farko ana nufin na ƙarshe. Abinda rikici Shi yasa aka ce baka da wani sakamako idan ba ka yi karatu a kanka ba. Da kanka za ka karanta ka fahimta. To, al'aya fa huwa yardil zulma rija al'amnu wa nasara. Subhanallah. Abinda kake so kurun zalunci, ba ka san amn, kwanciyar hankali da kuma galaba. Wa ista'baduhu fa huwa abduhu ila an qala wa hakaza aidan talib mal fa inna dhalika yasta'buduhu wa yastarqahu. Za sa wannan ka zama dai bawa da kuma neman wannan abu. Wa hadha al-umuru naw'ani, fa minha ma yahtaju ilayhi al-abdu kama yahtaju ila da'amuhu wa sharbahu wa mankahu wa maskanahu wa nahwu dhalika. Idan kana neman abu ne, ko kuma kai bawa kamar yadda Allah subhanahu wata'ala, sai ka tashi ka nema ka abincinka da shanka, duk abin da za ka yi na rayuwarka, aure da kuma gidanka, to fa hadha yatlubuhu min Allah wa yarghabuhu ilayhi fihi fa yakuna malan mal indahu. To sai ka nemi wannan abu daga wajen Allah subhanahu wata'ala da kuma akan abin da kake da shi na duniya. Kuma ka yi amfani da wannan dukiya taka bi manzilatil hamarahu alladhi yarkabuhu, kamar yadda kake da abin hawa, jakki. Wa bisatuhu alladhi yajlisu alaihi, da kuma abin nan wanda kake shimfiɗawa. Wa fiha ma la yahtaju ilayhi abdu, abin da kuma ba tilas ne akan ka ba. Wa hadhihi yanbaghi an yal'aqa qalbahu biha, fa idza ta'allaqa qalbahu biha sara muta'abbidan laha, wa rubbama sara musta'abbidan mu'tamidan min al-ibadati li ghayri Allah sallallahu alaihi wasallam, li ghayri Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan abubuwan da yake la wa fiha ma la yahtaju abdu, to wannan la yanbaghi an ta'allaqa qalbahu biha, abin da duk wani abu yanbaghi ma la yahtaju baka neman shi, dan Allah wajen wa kake neman arziki in ba wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba? Fi sabilillahi, ƴan uwana musulmi, jahilcin ku ne fa. La yanbaghi, bai cancanta ba ka ce za ka je ka nemi wannan abun wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yabqa ma'ahu haqiqatan ubudiyyatillahi. Wannan ba shakka haƙiƙa ta bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala wallahi ba ta tabbata ba. Na gwada maku wannan littafi, Tauhidi Mai Dalili. Wallahi akwai bayani daga wannan bawan Allah, Alhaji Abubakar Wazirin Kano, shafi na 9 akan taƙalidi. Wallahi inda ya ce da yawan mu ba mu da imani da saboda taƙalidi. Ya ce abin da ake nufi da taƙalidi cikin fannin tauhidi shine ka nakaki matsalolin tauhidi ba tare da sanin dalilansu ba. Wallahi duk wuta za mu shiga, illa ƙalilan minna. Mu nawa ne? Because wa ke karanta littafin tauhidi? Baka san dalilinsu ba. Wannan hanya Ta taƙalidi, wasu malamai sun soke ta da cewar imanin mai sanin tauhidi ta hanyar taƙalidi ba ingantacce ne ba. Me nake cewa? Wa ya taɓa karanta littafin tauhidi ko kuma littafin kai da yawan mu iyakar darajar mu jadawali. To, kamar yadda na ce, ba na son in dame ku. Wannan littafi Mughnil Murid, daga wannan shafi na 222 har zuwa ƙarshen littafi 400 da nawa da 21, 419. To, yana magana ne akan rayuwarku ta siyasa. To, ku zaɓi wanda amiri wanda zai muku jagora ba na salloli guda biyar da juma'a da idi, shine amiri. Ba ku zaɓi al'amir ba, wanda ke kowane ne shi, an ba shi amana, likita, makanike, mai tuƙin jirgin sama da sauransu, duk wata sana'a akan ma'amala shine al'amir. Ba ku zaɓe su ba akan yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Ina kenan sakamakon ku? To, kamar yadda na ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laula an tadafanu la da'awtu Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla an yasammakumul azabal qabr. To ni na gani, na ce muku ina likita. Wallahi mutum na ce, "Wayyo Allah," yana haka jikinsa, "Kada ku kai ni kabari, kada ku kai ni kabari." Har yanzu na san cewa ward ɗin, ward, medical ward ne. Idan ka shigo medical ward, a hannunka na hagu, mutumin yana kusa, yana jingine da bango. Har yanzu ina ganin shi, wani baki da shi, ya sa farar riga, sai haka yake, "Wayyo Allah, ka ɗauka kai ni kabari, wayyo Allah," da ƙarfi. Ina tsaye wurin shi ina gani. To ni na ga alamu da banda na mutuwa, na ga alamu ɗan aljanna da ɗan wuta. Ɗan aljanna da na gani shine wani bawan Allah daga Ɗanja. Ni Allah ya haɗa ni da soyayya da marasa lafiya a wannan Fulani. Sai na ce su sha magani suke sha. Sai na ce shi yana da tuberculosis, baka ga yadda huhun yake ba, abin mamaki, amma wallahi bai cikin ciwo. Jikin shi sai ka ce yellow, irin ɓawon lemu ɗin nan. Jikinsa ina ganin shi abin nan zuha na hitowa, goose. Yana ce mani yana ganin kalmar shahada tana saukowa bisa shi. To dama ni na yi aiki ne akan tuberculosis, ciwon huka. Na rubuta takarda ta cin jarabawa. Sai na ce bari in ɗebi jini daga inda ake sallar juma'a a Zaria zuwa asibiti mu a wannan lokaci, kuma ina kuma da Vespa ɗina. Na ce bari in maza in ɗebi jinin shi in kai, don saboda ina nan da shi akan shi nake research. In dawo in tsaya sai mutumin nan ya mutu. To ina zage-zage? Ku diba a wannan lokaci ba motoci, babu wani obstruction. Daga in asibitin, wannan asibiti ta masu ciwon huhu zuwa laboratory namu, kuma in ni ma'aikaci ne ba sai na je ba, na je can ina iya shiga ta inda ake fitowa. Kuma daga inda ake fitowa daga laboratory babu nisa. Wallahi na gurza a guje, na je na kai jinin nan. Kafin in dawo, wai wannan mutumin ya mutu, kuma ha ɗauke shi an tafi da shi Ɗanja. Mala'ika ne. Ya za a yi zage-zage? Ga hawan wa'azi daga gare ni, kun raina ni. Ni Allah ya gwada mana abubuwa da yawa. Ya za a ce daga wannan wuri in je laboratory ta Ahmadu Bello University?
A guje na je fa, kuma ina sawa ban ba da wani abu ba, na ce ina zan je in dawo. Na zo wai mutumin nan ya mutu, kuma wai an ɗauki shi an kai shi Ɗanja. To ni in na ce ina jin tsoron Allah, wallahi kada ku ji tsoron Allah. Ni ne Allah ya ba wannan ɗaukaka. Ina jin tsoron Allah, kuma ba zan taɓa faɗin ƙarya ba. Kuma duk abin da kuke yi, wallahi ba na tare da ku. To ku je ku ci gaba da bijire ma Allah subhanahu wa ta'ala, da bijire ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da bijire mani, ko kuma ku ci gaba da bijire mani, kada ku ji abin da nake cewa. Idan kuka kiya, to kun ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma kun ƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ga yadda za ku mutu. Allah sauwaƙe. Assalamu alaikum.